فديتك يا رسول الله، قلبي عليك وحسبك المولى وكيلا. فديتك يا رسول الله، قلبي عليك وحسبك المولى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يسر ولا تؤسر. Kamar wanda mai gabatar suwa ya gabatar suwa, wannan makala ce wadda ta ƙunshi bahasin da aka yi akan abin da ya shahi saumar dahari wa rajabin ta ɗauwa'an, azumin shekara ɗaya kullum kullum ke yi azumi har shekara ɗaya, da kuma abin da ya shahi magana akan azumin Rajab da ma Sha'abana, da abin da ya shahi a game har zuwa Ramadana, kamar da al'adun ana cewa azumi tsahi, mafi yawa tsahi suna yin shi gaba ɗaya haka nan su game shi har zuwa Ramadana. To wannan wani tsari ne wanda Almadrasatul Malikiya Ƙofar Atiku fi Ilimin Islamiyya, Ƙofar Atiku, Sokoto, Nigeria ta shirya shi, ta sami suna da unwani Annudwatu fil Masail Muhimmat. A taƙaice, wasu tattaunawa, zauna a tattauna akan wasu matsaloli muhimmai na addini wanda ake yi a kowane wata, kamar da waɗanda suka saba da bibiya da kuma zuwa suka sani. To sannan kuma wannan dukan shi ya tattaru ne akan ƙarƙashin kulawa da ɗaukar nauyin wannan abin da ya shahi almasa'il ɗin, muhimman matsaloli, ƙarƙashin kulawa babban malaminmu al-mu'assis a Sheikh Muhammadu Bello Kofa Sokoto, Nigeria, hafizahullah. Kamar da aka sani, ba tare da mun yi dogon bayani ba, za mu shiga saboda yanayin lokaci abin da ya shafi ɓangaren gabatar da makala ɗin, gabatar da abin da ya shafi bahasin da aka yi akan wannan maudu'in da aka faɗa. To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Muqaddimatu, mai gabatar suwa ita da kanta, ko kuma muqaddamatun wanda yake an gabatar sheta. Malamai suka yi amfani da wannan kafin fara komi a fara da muqaddima ko muqaddama. Sanadiyar idan mai karatu kuma mai bibiyar karatu ya fahimci muƙaddima da kyau da kyau, to kusan zai bayyana mai mawdu'in da za a gabatar suwa a cikin wannan abin da ya shafi bahasin ko muƙalat. To wannan sai aka fara da alhamdulillahi allazi ja'ala as-sawma min arkanil Islami wa ja'alahu sirran bainahu wa bainal 'abdi, haythu qala: was-sawmu li wa ana ajzi bihi. Guda ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sanya azumi ɗaya daga cikin shika-shikai musulunci guda biyar, wanda ga shine na huɗu kamar wanda yake sananne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya azumi ya kasance sirran, wani ɓoyayyen sirri ne bainahu wa bainal abdi, tsakanin ne da bawa.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin hadisul qudsi, "Was-sawmu li wa ana ajzi bihi." Azumi nawa ne kuma ni zan saka kama mai yi ne da kaina. Duk ayyuka na bayi gaba ɗaya na Allah ne, kuma Allah shi ke ba da sakamako. Amma a farkon hadisin an yi ishara, Allah ya ishara akan cewa duka ayyuka na bayi ne gabaki ɗai. Ma'ana, na ƙididdige in ka yi abu kaza zan baka lada 10, in kaza ne in baka lada 70 har zuwa 700, har dai zuwa adadi linkin ba linkin. Amma shi azumi Allah ce nawa ne, wani sirri na tsakanina da bawa, saboda nawa ne, ni adda shi. Ma'ana zan ba da lada akan yi ne wadda ba ta da iyaka, ba ta da iyakan cewa. Cewa dai sirri ne tsakanin ne da bawa wanda yake Allah subhanahu wataala kawai ya san mai azumi. Saboda me? Azumi amana ce ta Allah. Ba to ka to cikin mutane kana hamma, kana gwada kana jin yunwa, gwada kana azumi ba. Yana aiwa in ka so baka so ka yi shi ba, sirri ne tsakanin ga Allah. In ka so kana boyewa ka ci abincinka, ko da kuwa cikin yoce ne. Ashe wani sirri ne tsakanin Allah da bawa. Dan shi Allah ya ce to wannan wa ana ajzi bihi, ni zan saka da shi da lada linki linkin ba linki wadda ba ta da iyaka. Salawatullahi wa salamuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqa'il: "Man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa." Jin kai da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke faɗi a cikin hadisi, wanda yake hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, cewa man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda yayi azumi yini ɗaya, yini guda, fi sabilillahi, don ɗaya saboda Allah, ko kuma a wurin ɗaukar kalmar Allah wurin jihadi, ko a wurin ɗaukar kalmar Allah wurin jihadi ka yi shi, ko a ina ka yi shi, in dai ka yi fi sabilillahi saboda Allah, ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa. Allah ce zan nisantar da shi daga shiga wuta shekara 70. Malamai suka ce ma'ana bai shiga ta kenan, don ko bakin taɓa guda Allah ya nisantar mutum daga shiga wuta bai shiga ta, balantana shekara 70. To wannan kaga ya gwadi matsayin yin azumi kenan da kuma fallafiyar azumi. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum allazina lazamu sawma minhum ayyaman. Kuma haka nan salatin nan da amincin ne ya tabbata ga sahabbai da alaye da tabi'ai masu biyarsu, wayanda yake sun lizinci azumi sosai sosai, minhum ayyaman, daga cikin su wasu suna yi kwana ɗaya ɗaya fi shahri, a cikin wata, so ɗaya kawai a cikin wata. Wa minhum ashhuran, wani kuma wasu suna yi daga cikin su kwanaki a cikin wata. Wa minhum ashhuran fi sanati, wasu suna yi watanni a cikin wata, a cikin shekara, suna yi watanni a cikin shekara. Wa minhum as-sanata illa mastusniya, wasu kuma suna yi azumin shekara ɗaya gaba ɗaya, kullum kullum har shekara, sai kwanakin da an ka toge. Wannan ishara ce. Ashe akwai wasu kwanaki da an ka toge, ko da za ka yi azumin kullum kullum a shekara, akwai wasu kwanaki da an ka ɗebe wa'anda su kan ba za a yi azumi a cikinsu ba, kamar da bayanin suke tahe, su ne kwana 5 a shekara: ranar sallah karama, sallar layya, da kwana 3 da bayan sallar layya. Radiyallahu anhum ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Haka nan kuma Allah ya tabbatar da jin kansa da rahamarsa ga wayannan wayanda ke biye su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Amma ba'd, fa alam anna siyama tadawwu'a aqsamun. Wannan amma ba'du, fa'alam anna siyama tadawwu'i aqsamun. Kasancewa fa shi wa azumi na tadawwu'i kashi-kashi ne. Dama shi ne cikin maudu'in abin da muke karatu a kai, shi ne saumar dahari wa rajabin tadawwu'an, yin azumi na shekara da kuma azumin Rajab, amma don neman lada kawai, tadawwu'i, ba na farilla ba. To shi kashi-kashi ne. Saboda haka ashirin da kashi-kashi ne, minha sawmul isnain wal khamis. A ciki dai akwai, daga ciki dai akwai azumin Attanin da Alhamis, yana cikin tadawwu'i. Sannan kuma akwai azumin kwana 3 a cikin kowane wata. Sannan wa sawmu Ashura, akwai azumin Ashura. Wa Rajab, akwai azumin Rajab. Wa Sha'aban, akwai azumin Sha'aban. Haka nan kuma akwai sittu min Shawwal. Wa sawmu yawmi Arafata, wa sawmul ashhurul hurum, wa sawmud dahri liman yaqdiru alaihi, wallahu musta'an.
Haka nan kuma akwai azumi na sittu Shawwal, yana cikin tadawwu'i, duk da yake shi ya da maganganun malamai, amma da yana cikin tadawwu'i, neman lada, bai cikin wajibai. Wannan shi ake son a san wannan. Dama mun yi bayani cewa taken karatunmu shine magana akan azumi na neman lada, in ma na shekara-shekara, in ma na abin da ya shahi shekara gaba ɗayanta, in ma na abin da ya shahi ɓangaren wato saumu Rajabin ne ko Alhamis da Atanin ko dai sauran kwanaki. Sai shi ma sittu Shawwal yana cikin su, tadawwu'in nan bai cikin wajibai. Sannan kuma da saumu wa saumu yawmi Arafata wa saumu ashhurul hurum, haka ne, da kuma yin azumin shekara ga wanda adda iko akan yin azumi na shekara, kamar da bayanin da yake tahe nan gaba kaɗan. Fa innal bahsa sawmad dahari wa Rajabin, wannan bahasi wanda ya ƙunshi azumi na shekara da kuma azumin Rajab wanda ake dan neman lada, ba'al muqaddimati, bayan muqaddama, ya hatawi ala ma yali, ya tattaru ne akan abubuwan da attahe nan gaba kaɗan. Na ɗaya, ta'rifu sawmi lugatan wa istilahan. Za a yi magana akan menene azumi ga yaren Larabci da kuma istilahin malamai. Sawmu dahri adillatuhu, da kuma magana akan azumin shekara da kuma dalilan yinsa. Sawmu Dawud alaihi salam, da kuma azumin Dawud alaihi salam. Sawmu Rajabin wa Sha'abana, da kuma magana akan azumin Rajab da kuma Sha'aban, da kuma a magana akan azumin al-ashhurul hurum, watanni masu alhurma. Sai khatimatul bahasi, wanda ke khatima ce ta cikon bayanin abin da ya gabata. Wa billahi tawfiqu, dacewa ga Allah take, ma'ana Allah samu dace. To wannan kamar aka ishara akan muqaddima, malamai sun ambace ta da muqaddima saboda ka san cikinta, tun nan cikinta ka fahimci mu muke karatu, ko kuma menene turaku, gimshiƙai, waɗanda su ne za mu gina darasin da za a gabatar su a cikin wannan bahasi. Kenan a cikin wannan muƙaddima za mu fahimci abubuwa daga cikinsu muhimmai, daga cikinsu waɗanda za mu riƙewa don su zama ma'auni ko mataki ko kuma turaku don sanin abin da za mu gabatar su a nan gaba. Shine na farko, shine mu san dai azumin nan na taɗawwu'i ne. Duk bayanin da za mu yi cikin wannan bahasi, cikin wannan abin da ya sha matsala, magana ce akan azumi na neman lada. Ba za mu magana akan azumi na farilla ba, ko da ka ji magana akai ne, to za mu magana akan hukunci ne ko abin da shi haka nan, dan wannan kusan bayyane yake. Azumin taɗawwu'i ake magana. To wannan sai ka riƙe, sai mu riƙe wannan turke kenan. Duk inda muka shiga sai a kula, ko mun shiga wani babi ko wani fasali sai a kula. To muna magana akan azumin wajen neman lada, ba muna magana akan azumi wajibi ba. Na biyu kuma daga cikin abubuwan za mu fahimtuwa ciki shine azumi na da falala babba da kuma lada da bata da iyaka. Lada da bata da iyaka kuma sha da falala babba. Sannan kuma sahabbai da cikin magabata da yawan suna azumma, amma kuma kowa na yi bakin ikon yi ne. Da shi aka ishara akan wasu a cikin wata sau ɗaya, wasu kuma sau uku a cikin wata, wasu kuma abin da ya shahi shekara gaba ɗaya, wasu kuma saumu Dawud, a yi ba a yi gobe, wasu kuma ashhurul hurum, kamar bayanin suke ta yi. Ashe kenan haka mun fahimci kenan kowa bakin gwargwadon iko ne. Wannan suna cikin turke na biyu. Na uku, jikin turakunan za mu riƙawa shine ka riƙe wa ƙa'ida: man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'ala an-nar 70 kharifan. Idan kai azumi so ɗaya ko azumi guda kai, to lallai in dai kai saboda Allah, Allah zai kare ka daga shiga wuta. Wannan sai mu kiyaye wannan. Ashe wannan yana ƙara jawo mana hankali akan kenan, ko da an ce ba sai kai ba, dole na ba, ba wajibi ne ba, amma ga falala. To wannan in mun riƙe wannan, to duk inda mun ga shiga can za ka gano karatun mu lafiya, kana fahimta abin da ake nufi, kai ko ba karanta ba gaba ɗaya ma kana iya fahimtar abin da ake nufi a cikin wannan bahasin da za mu gabatar suwa insha Allah. To sai mun ka fara da mallanci a fara, sai ya kasance aka fara da abin da ya shahi ta'arifus sawmi lugatan wa istilahan. Malamai na ishara da wannan yin ta'arifin abu, ka san menene abu kahin ka shige shi, ko kahin ka shiga akan bayani ne, ka san meye shi. Tunda an faɗi cewa azumi, aka ce kuma Na neman lada aka faɗi kashe-kashen su wanda za a magana a kansu, saumar dahari da saumar rajabin da ire-iren su. Kuma wannan bai nuna cewa, yana nuna isharar cewa wasu azuma na iya shigowa ciki, tunda an ce taɗawu'an, ko da waɗanda ba shi waɗanda an ambata ba suna iya shigowa ciki in dai suna cikin taɗawu'i. Sannan kuma in ka san abin nan, ka san ma'ana, ka san inda abin da aka ce shi, to shi zai sa duk wanda ka ga wani abu ko da ya kama da azumin nan, sai ka san cewa to wannan ba azumi ne ba. To ta'ariful sawmi lugatan wasu lahan, as-sawm fi lugha yujlaku ala al-kaffi an shay. Abin da aka ce ma azumi ga luga shine abin da ya shafi kamewa akan wani abu. Duk abin da ka kame akai ne, to shikenan kayi azumi. Amma a ina? A lugatan, a yaren Larabci. Wannan ƙa'ida ce. Ko a wasu akwai abin da ce luga, akwai abin da ce kuma istilahi, fassara, bayani na mutanen wannan ɓangaren. Misali yanzu in ka zo ka ce ƙwaryar goro, ka ce ƙwarya amma ta goro, istilahin malamai kenan na goro. Kai ko baka ce ƙwaryar goro ba, ka zo masu goro ka ce ba ka ƙwarya guda, ba da ƙwarya irin mutum aka nuni ya ɗauko a miƙo maka. An sa abin da aka nuni, sun san adadin da suka nuni, shine aka ce wannan ɓangaren abin da ya shahi wannan ƙwarya ɗin. Amma ga luga fa, in ka zo ka ce ƙwarya, wata abu ce wadda aka amfani da ita, ana sa abinci ciki da sauran gari da saurakinsu. Ashe ko ina akwai wannan, ko ga ya ƙwarya ne. To wannan ga yaren Larabci kenan. Ashe kenan haka in ka zo wurin masu sayar da ƙwarya ka ce ba ka ƙwarya, ƙwarya za ta ɗauko maka. Amma in ka zo wurin masu sayar da goro ka ce ba ka ƙwarya, to an san adadin za ta ɗauko maka shine wannan abin. To haka shi ma a shari'a haka nuna akwai abu ga yaren Larabci fassara ce kaza, amma ga shari'a ga magana ce, ga abin da ashi. To abin nan bai zama azumi in dai kuma wani akan azumi ne, sai ya kasance an yi shi daidai wa da istilahin shari'a ya tabbata suwa. Kamar yadda in ka zo can wurin sayan goro an ka ba da 50 suka ce ya ƙwarya ne ce, ashe bai kai ga istilahin su ba. To shi ma wannan misali ne don a ƙara ganewa. Wal imtina'i wat tarki, to wannan shi ne aka ce ma abin da ya shahi azumi ga Larabci, hannuwa akan abu ko kuma barin abu, sai a ce wani ya yi azumi. Wa minhu qawluhu ta'ala fi hikayati qawli Maryama alayha salam: inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Allah ya ce yana magana akan hikayo magana ta Maryam alaiha salamu, tana cewa inni nazartu lirrahmani sawma, ni na ɗau alwashi ga Allah na azumi. Ta fassara falan ukallima al-yawma insiya, ban wa kowa magana. A shira ce ita na kamewa na akan magana kenan, ba azumi na wancan ba kenan, wannan lokacin kenan. Qalun Abbas ya ce radiyallahu anhu ma samtan, ai samtan ta lokacin alƙan za ta yi shiru, ba za ta yi abin da ya shafi magana ba, ko ta yi ishara magana ce ba, don magana ba ta zama magana sai ya kasance ba gehe ishara take ba, kamar wani malaman Arabiya suka san wannan. Wa qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce yana cikin masana malaman luga, ya ce kullu mumsikin an kalamin aw sairin aw ta'amin fa huwa sa'imun. Duk wanda yake ya kasance ya kame daga yin magana ko bar tahiya ko bar shan abinci, to ya zama sa'ima. Ko abinci ɗaya barci ya zama sa'ima. Amma ga wajen abin da shafi ɓangaren luga, abinci ɗaya ya kici ne, ko dama ɗaya ce bai ci duk gaba ɗaya, to sai a ce ya azumi, amma na mi na nama ya kai bai ci rawa ba, lugatan kenan. Qala ahlul luga sama sauman wa siyaman, ya yi azumi sauman wa siyaman duk guda ne. Amsaka an ta'ami wa sharabi wa nikahi, ya kame akan cin abinci da kuma shan abin sha da kuma aure ko kuma saduwar iyalinsa. Wa huwa mutlaqul imsaki. Kai shi dai kawai ne ya an ga ce azumi ga luga kawai kamewa kawai, ko bai na kame ka ƙi ne, to sai a ce kayi azumi. Ba su yawon fi shari'i, sai azumi akan shari'a. Huwa al-imsaku bi niyyati ta'abbudi lillahi an ashiya'in makhsusatin fi zamanin mu'ayyan min shakhsin makhsusin bi shurutin khassa. Wannan shine azumi, kamewa ka bar cin abinci, ko kuma kamewa hayyo kamewa da kenan kaga lokacin shigo, amma ga adadin bambanta na wurin shari'a da ka kame nan bi niyyati ta'abbudi lillahi an shay'in makhsusatin, shine ka kame daga wasu abubuwa keɓantattu, ka ƙin su. To wani abubuwa na keɓantattu shi ne min shawata libaɗani wal farji, ka kame daga ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha abin sha ba, ba za ka yi saduwa da iyalinka ba ko wasu su, wannan ko abin da ya kama da su. To wannan kaga abubuwan kenan na ɗaya kenan daga cikin sharuɗa Ko kuma ƙa'idodi na shari'a kayan azumi ya zama azumi. Fi zamanin mu'ayyan, a lokaci wanda yake ayyananne kuma, shine daga fitowar rana zuwa, daga fitowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, daga ketowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Min shakhsin makhsusin, kuma ya kasance wani mutum na wanda shari'a ta keɓance, ya kasance baligi ne mai hankali, kuma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa gare shi. Bi shuruɗin khassa, da kuma sharuɗa keɓanci. Ko da ruwan abubuwan sun kammala, to sai an samu sharuɗa wasu keɓantattu da za su tabbatar ma mutum a ce ya azumi, sai a ce ya zama azumi ga shari'a. Su ne mai ya kasance idan gehen mace ce ta tsira daga jinin haila ko abin da ya shahi nifas. To wannan azumi kenan a lokacin wajen gehen luga da kuma gehen shari'a. To sai sawmu dahari shi kuma. Me aka ce wa sawmu dahari? Mafhumu sawmu dahari. Sawmu dahari kismani. Shi azumin da aka ce ma sawmu dahari, azumin kullum kullum, azumin shekara, kashi biyu ne. Almanhiyu anhu wal ma'zunu bihi. Akwai wanda ake an yi hani gare shi, akwai kuma wanda ake an yi izini da a yi shi. Na ɗaya kenan, almanhiyu anhu. Wanda an kai hani gare shi huwa shine sawmu sanati kullaha. Ka yi azumi duk shekara gaba ɗai baka ci abinci ba. Min gairi ikhraji ayyamin tashriqi wal idaini, ba tare da ka hidda kwanakin nan na layya ba, kwana uku da bayan sallar layya ba, kuma hidda sallah karama da kuma sallah babba. Sawa'u yadurru bi zalika jismuhu, shin wannan na cuta mai jiki ne, yana cuta mishi ga jikinsa? Wa yudayyi al huquqa bihi, ko kuma ya kasance har ya kai cewa yana lalata, yana bata bai ba da haƙuƙan nan na Allah bihi da wannan azumin amla, ko kuwa duk bai kai haka nan ba. In dai shekara guda nan cikakka gaba ɗaya bai hidda wa'annan kwanaki guda biyar ba, sallar layya, sallar ƙarama da kwana uku da bayan sallar layya, to huwal manhiyu bil ijma'i. Wannan azumi an hana shi bisa ga ijma'in malamai, babu saɓani akan malamai akan cewa wannan azumi manhiyu na an hana shi. Sanadiyar mi? Rashin hidda wa'annan kwanakin nan na abin da ya shahi sallah karama da sallah babba da kwana uku da bayan sallah babba. To sai ba na biyu, alma'azunu bihi, azumin da an kai izini da a yi shi ga wanda ke son yayi, ga wanda da iko. Sawmu sanati bi ikhraji ayyamin tashriqi wal idaini liman la yadurru bi zalika fi jismihi wala yashqu alayhi wala yudayyi'u al-huquqa al-wajibati wal mustahabbati bihi. Shine azumi wanda an kai izini da shi, shine azumin shekara guda, amma ta gehen mutum ya hidda kwanakin nan na sallah karama da sallah layya da kuma kwana uku na sallar layya, amma ga wanda bai samun jiki ne ya cutu ga wannan, bai samun cuta a cikin jiki ne da wannan azumi din. Sannan kuma wala ya shuqqu alaihi, wannan azumin kuma baya tsananta gare shi, wala ya hukuka har ya kai ga cewa ya tozartar da haƙƙoƙa na Allah wani wajibi gare shi da kuma mustahabbai saboda sanadiyar wannan azumi. To iya za haka nan shi ya zama azumin shekara wanda an kai da shi. A taƙaice riƙe da shi azumin shekara guda, istilahi na shi ma akwai na lugha, akwai na istilahi. Kawai an ka ce azumin shekara guda kenan tun Ramadana har sallah karama har sallah layya baka bar azumi ba har Ramadana ya kewayo, to shine na lugha. To wannan ba a da shi ba, duk malamai sun yi ijma'i akan haramun na ba a yin sa. Amma in ka ɗebe kwanakin nan na abin da ya shahi sallah karama, sallar layya da kwana uku bayan ta, to shikenan kayi azumi na sawmud dahari, in dai kana iya yi ne bai tsananta gare ka, kuma bai sa ka walaƙanta da ka tozartar da ka kasa cika haƙoƙinka na wajibai da abin da ya shafi kuma mustahabbai. Na wajibai shine na rayuwarka ko na iyalinka ko na gudanar da abin da ya shafi mu'amala da iyalinka ko wani mai abin da ka ci ko wani mai iliminka ko duk dai wasu abubuwa, balantana sallah da sauran abubuwa na farillai da sauran su. Amma ya kasance kana iya tsira daga kawo su lafiya lau, cewa yustahabbu sawmud dahari, an so yin azumin shekara guda, iza afṭara ayyamul nahyi, idan mutum ya kasance ya ci abinci bai yi azumi a kwanakin da an ka hana ba, walam yakhaf dararan, sannan kuma bai jin tsoron cutuwa ga kansa, aw taraka haqqan, kuma bai jin tsoron kai ya bar wani haƙƙi. Kama su tarahu wadihan insha Allah ta'ala min al-adillati al-kasirati min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, kamar za ka gane shi kuru-kuru a bayyane in Allah ya so, Daga cikin dalilai masu yawa na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa asari sahabati, da kuma hadisai na sahabbai, wa tabi'ina, da kuma abin da ya shafi ɓangaren ayyuka na tabi'ai da manganunsu, min salafi wal khalafi, su ne daga cikin salaf da kuma khalaf wanda suka zo bayan salaf, radiyallahu anhum ajma'in. Zikiru taqalidi sallallahu alaihi wasallam da sunnah da hali. To za mu hara abu na ɗaya, tunda mun ce akwai dalilai masu yawa, akwai na gehen sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai na sahabbai, akwai na tabi'ai da wasu su. To na ɗaya shine a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ga an yi azumin shekara bai ci a bari ba. Daga cikin marawar Buhari da Muslim ya hadisi Abdul bin Amr al-Aslami, fa kana indahu jaladun wa quwwatun ala siyami. Shi wannan Hamza bin Amr al-Aslami mutum ne mai babban jiki kuma ya da ƙarfi akan azumi. Galibi an san wani babban jiki raganci gare ya yi kowa rashin jibir abinci. To shi haka Allah ya yi shi, mutum na mai babban jiki, mai girman jiki, amma kuma gashi ƙarfi wajen azumi. Wa kana muhibban lil khairi, kuma yana yawan son alkhairi da yawa, alkhairuka da yawa yake so, bi son alkhairi ne. Kasirar siyar, kuma mutum na mai yawan azumi, radiyallahu anhu. Fasa ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wata rana tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inni rajulun asruru sawma, afa asumu fi safari? Ni mutum ne wanda yake ina kasancewa, ni mutum ne ke wanda yake ina yawan azumi ko yaushe da shekara har shekara, ko yaushe azumi nake. Shin na samu in yi shi azumin nan ko da a wurin tahiya ne? Tunda an san ko azumin farilla an baka dama ka aje abin da ya shafi wurin tahiya, to ballantana ma na abin da ya shafi nafila. To shin na ɗau'i, shin an ban dama in yi shi, na samu in yi? Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, sum in shi ita wa abdul in shi ita, in kana so ka yi azumi, in kana so kuma ka yi ta cin abincin ka ba sai ka azumi ba, an baka dama. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, fa aqarrahu sallallahu alaihi wasallam ala salli siyami. Imam an-Nawawi ya ce gashi sai ya kasance watan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mai akan ya ta yin azumin nan koyo shi. Ya ce falau kana sawmu mumtani'an, da ya kasance azumin nan ana hana shi, abin hanawa ne a wurin tahiya ko kuma azumin shekara inda aka hanawa ne, la bayyana lahu, da ya bayyana mai shi. La siyan ma wa qad arada bihi fi safari, ballantana ma gashi cikin tahiya ba ya ambata mai shi, ba ko zaman gida ba, wanda kawai da ya gabata daga cikin sharuɗa shine kaga sai in ya kasance ba ka wurin tahiya, in dai kana akan watan ko da azumin farilla da haka. La'anna ta'khira al-bayani, domin ta'khir al-bayani an waqti al-haja la yajuz, domin jinkirin ba da amsa a lokacin da ake buƙace da ita bai halatta, ko da nan gare mu, to balantana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake la ga anil hawa, sanan bai iya ga ana wani abu kai tsaye bai magana ba in bai da kyau, bale an tambaye shi ya tabbata mai. Wannan ko alam kai muka tsaya ya zama mana hujja tabbatacce akan cewa lalle ana yin azumin shekara guda bisa ga wannan hadisi. Baya dai kuma akwai hadisin Abi Umama radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ne a wajen wata tahiya, wajen yaƙi kuma. Ba asana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mu a wajen yaƙi wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo yaƙin ba, shine sariya. Sai dai ya Rasulullah, murni bi amrin yanfa'ani Allahu bihi, ka umarce ni da wani abu, ka bani umarni in kama wani abu wanda Allah zai amfani shi ni da yi ne. Annabi ya ce alaka bisiyam, na hore ka rinka yin azumi, fa innahu la misla lahu, babu kuwa azumi. Qala rawi, fa kana Abu Umama ya kasance, shi Abu Umama ya kasance bayan horon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi, la yulqa illa sa'iman, duk aka gane shi azumi yake. Huwa shi ya ɗauka layi, wa mar'atu, mata shi ma ita ma ta shiga cikin layi ta layi, wa hadimu, mai hidima shi ma shi na yaro ne. Kai gaba ɗaya suka kasance ko wurin tafiya ko an dawo gida duk azumi suke yi har shekara ta yi har ta ƙare, ko wasu azumi suke. Har sahabbai suka ce fa iza ru'iya fi darihi dukhanun bin nahari, duk haka hayaki a cikin gida ne da rana, don an san galibi gidaje na da ko da yanzu ɗin ma za a ga ai in ana dafa abinci hayaki na tasowa ta kicin ɗin, akwai kicin ko kuma ta gehen da aka dafa wannan. To duk aka ga da rana aka ga hayaki na tashi kila, to za a ce ita da hum daifu, sun yi bako kenan. Da an ga an hayaki tashi gidan za a ce sun yi bako, ba don su baka. To wannan kaga hujja babba kenan akan ya azumi. Kuma wannan yana ta yi bayani na ta cewa wanda adda iko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tabbatar ma, dan za a kai ga wasu can wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su da wasu yi ba. Dan wannan shi saboda zama ne yana iyawa, da ya ga yana azumin ya kosa ya iya ya saba shekara 2 yana azumi, A cikin riwayar, sauran riwayar wanda ke a Baihaqi ya rawaito shi a cikin littafin sa Sunan Kubra. To in ka diba ciki shi ma cikin wannan riwayar da ya daɗe yana haka ne ga ya saba, ya samu riyala, ya samu exercise, ya samu ƙwarewa akan wannan, sai to ne ma a ƙara mai wani abu. Annabi ya ce to shikenan, ka je ka ƙara da sallah kuma, kai ta sallah, kai ta sallah, an haƙara bai da sallah. Amma za mu kicin bacan wani wannan shi kuma an ka ce da ya ce ne yayi, an ka ce a rage ne, an ka ta rage mai, an haka kawo ƙasa sannan aka tashe shi. A shi wannan na gwada mana wancan ƙayar da muka riƙe can cewa azumi nau'i nau'i ne, sannan kuma kowane mutum da irin yanayinsa, wani a tabbatar mai mai yawa, wani a tabbatar mai ɗan kaɗan. To haka nan kuma Baihaqi ya yi ruwaya shi ma daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama dahara bi kada alaihi jahannamu hakaza. Duk wanda ya kasance yayi azumin shekara guda, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne ingantacce, bi kada alaihi jahannamu, za a matse mai wutar jahannama hakaza wa qala tis'ina, sai ya kullun 90. Wa fi riwayatin wa qala bi yadihi.
Misali.
Eh, kamar haka yayi haka. Laraba na isharar shi akan kullun 90. Ya ce wa qala bi yadihi. Haka nan kuma wata ruwaya sai ce jimƙe hannu ne kenan, haka yi ya matse hannu ne, ya bar kusuwa aka kaɗan yadda ko harshen kada ɗaya ya shiga, ballantana a ce mutum ya shiga. To haka wutar jahannama za ta kuma gare shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan menene? Fada'il, fadala mun haɗi ta ɗau'an in kana da iko sadaka, ga dama na ga hanyar aljanna nan kai tsaye. Allah sa mu dace. Ai la yakunu bihi fiha mawdu'un ko mun tsarki eh wata wanda bihi Baihaqi yayi abin da ya shahi, ya dogara ga wannan abin da ya shahi dogara da wannan hadisi, saboda malamai sun yi maganganu akan fassarar dayyi kaddin ga. To shi Imamu abin da ya shahi wata jabihi ala annahu la karahata fi sawmi dahari. Haka ne shi abin da ya shahi Imamul Baihaqi wa fi riwayat wa qala bihi wa atabara bihi al-Baihaqi. Baihaqi ya dogara wannan hadisin, shi ya ɗauke shi matsayin hujja, wa hujja bihi kuma ya hujja da shi ala annahu la karahata fi sawmi dahari, akan cewa babu karhanci a cikin azumin shekara ɗaya a ta yi, an baka da baka yi. An san matsayin da Baihaqi da matsayinsa na ilimi, wannan ba sai an waɗi ba, kamar kowa ya sani da an ce rawar Baihaqi ka san dai yana cikin manyan manyan malaman hadisi. Wa ashara gairuhu ila istidlal bihi ala karahati sawmi dahari. Wani kuma ya isharar da shi wanga hadisi ya ce a ai ana nuhin diqal alaihi nan, ana nuhin ai wai zai shi tun wata jahannama kuma shi ta mace shi, ba za ta mace ta bai shiga ba. Haka wani ya fassara shi ko kuma ya wanda zahirin hadisi. Wa qala an-Nawawi, to sai aka raba garrama, ba Imam Nawawi kai ba, malamai da yawa suka ce. To daga cikin su akwai Imam Nawawi fil Majmu'i, akwai tana da ya samu suna al-Majmu'u sharhun na lil Muhazzab. To Imam Nawawi sai ya ce wasahihu, to wannan ingantacce da wanda suka ɗauki waccan fassara ta cewa zai shiga cikin wata jahannama ta mace shi kenan kai yayi, da wanda suka ce a irin su Tirmidhi da ire-ire ne da suka ce a ana nuhin dai wata jahannama ita za ta matsewa daga gare shi, ba zai shige ta ba. Ya ce to wannan ingantacce ma zahaba ilaihi al-Baihaqi, abin da Baihaqi ta kai ne, ai me ana Baihaqi ta kai ne, la karahata li sawmi dahri idza afdara fihi ayyam al-idain wa tashriq, in dai an ci abinci ba ya azumi ba a ranar idi guda biyu da kuma kwanaki uku da bayan sallar layya. To ma'ana dai ka alaihi, malamai suka ce me yato ma'ana dai ka alaihi din ga ai anhu aka ni fara ya dukhuluha, bai shiga ta sansan san.
Zikiru alal ayyam wannan madanta.
Na'am.
Shawara.
To wannan kaga abin da ya shaya ma'anar da yake nan. To amma shi Ibn Hajar shi ma sai ya ce shi ma abin da ake mahirin jayi, to shi ma ga wasu ta mahirin jayi cewa bai shiga ta in dai ya ɗigo wannan kwanaki guda abin da ya shahi a biyat na shekara. Shi ma Ibn Hibban ya ce kauli a cikin ya ce abin da aka nuhi dai ana nuhin dai wanda yake ya yi azumi na shekara kuma ya game har kwanakin nan guda biyar. To in har ɗauki zahirin hadisin to haka za a ɗauka ce, amma abin da Tirmidhi ta aka yi shine ingantacce. To sai zikiru ba'd al-alami salafi wal khalafi mimman sama dahara ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Tunda can mun ce akwai gehen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangaren sunna kenan. To mun yi takaririhi sallallahu alaihi wasallam ga hadisai guda uku takaitattu za ka kawo. Bayan haka nan sai an batun kuma wasu daga cikin magabata min sahabati, daga cikin ɓangaren su akwai sahabbai To ga sunan na sahabbai, suna kawo na tabi'ai da saurakin su. Su'ila Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, an tambayi Aisha wadda yake zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, mata Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, tasumina dahara, kina azumin shekara guda? Don tana azumin shekara gaba ɗaya, da shekara har shekara bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama azumi take. Ta ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun riƙe ni da ayyuka ne da kula da shi da abubuwan da ya shahi wato kula da na al'amari na gida sun hana min yin azumi, amma yanzu azumi take har shekara. To sai aka ce mata, aka tambaye ta cewa gashi kina azumi na shekara, amma kuma wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sami dari, kuma ke san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumin shekara. Qalat na'am, tace eh zan yi. Wannan ya kamata ko ba mu ji amsa gaba ko ya ibada amsa ga tun wurin mafhumi abin da ya shahi can da muka kawo abin ta'arifi mafhumi na sawm dahari ba ka shi gida biyu. To tun da ya lace ka san in ka riƙe wancan turke to ka da amsa. To amma ga amsa nan ta yi, ta ce lalle haka ne, wa qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an siyamid dahari, tabbas na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hani akan azumin shekara, walakin sai dai man afdara yawman nahar wa yawmal fitri falam yasbid dahara, duk wanda ya ci abinci bai azumi ba ranar sallah karama da ranar sallah layya, to lalle shi ba a ci ya yi azumin shekara, bai yi azumin shekara ba. Wani azumin shekara cikin su, cikin kashi biyu na wani ke na abbe ba, na wanda za a zargi ne in muna tare, wani ke na abbe ba wanda in ya sa har kwanakin nan guda biyar, ashe ba a ce mai ya yi azumin shekara wanda ake zarginsa. Daman shi mulki wannan don shi a tushen mu su abubuwan na tayan mu, saboda mi kenan ai ta azumin shekara din ta ce, amma duk wanda ya yi azumin nan ya ɗebe kwanakin nan guda biyu, wasu malamai sun haƙara da hadda kuma kwanaki uku na bayan sallar layya, kenan kwana 5 ya ɗebe su, to shi ba a ce wanda ya yi azumin shekara wanda almanhiyu anhu, wanda an kai hari akai ne. Wannan hadisi rawar Baihaqi, Baihaqi rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi, sahihi ingantacce. Warwar Baihaqi aidan, kuma Baihaqi ya kuma yau wata riwaya bi riwayatin da riwayoyi daban-daban, anna Aisha radiyallahu anha tasumu dahara fi safari wal hadari wa isnaduhu sahih. Ko wurin tahiya ko ba wurin tahiya ba, ita Aisha radiyallahu anha azumi take, kuma hadisi ne ingantacce ya da cikin Baihaqi. Ta ɗaya kenan daga cikin sahabbai. Sannan Amr ibn wa an Amr ibn Jushayb annahu sami'a Zur'ata ibn Sawb yaqul, ya ji Zur'a bin Sawb yaqulu, yana cewa su'ila Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, an tambayi manzon Allah, an tambayi Abdullah Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, an sami dahara akan menene hukuncin azumin shekara shekara, duk shekara shekara azumin kullum kullum har shekara. Faƙalar ce kunna na'uddu ulaika fina min sabiqina, mun kasance muna lisawa cikin mu duk wanda ke azumi na shekara shekara, in ya ɗebe wancan kwanaki da an kana azumi akan su guda biyar, to muna lisawa shi akan cikin wayanda yake wato suna cikin as-sabiqun alkhairat, wanda suka tsere ga aikin alkhairi, sun yi ko alkhairi ko cikin sahabbai. Ashe ko cikin sahabbai masu azumin shekara su ne manya manya. Warar Baihaqi bi isnadihi an Nafi'in anna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qad kana yasumu siyama qabla an yamuta. Haka nan kuma Imam Nafi'u wanda yake maulana na Ibn Umar ya ce hakika Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya kasance yana azumin shekara har Allah ya amshi rayuwa ce. Don farko da yana hanawa, in ya gana yi sai ya hana. Farko ma an taɓa kabe wani aka ce mai shi na azumi, sai ce ka ci abincinka, kul ya da halilu, kai dan zamani ci abincinka, azumin shekara haka ya hana shi akan wannan. Wasu malamai sun ce ya hana shi ne saboda haɗewa yake har kwanakin da an ka hana. Wasu sun ce a farko da ya faɗa haka nan, daga baya kuma ya samu tabarcin hujjoji daga sauran sahabbai uwansa, ya kasance yana shi a ƙarshen rayuwarsa. Wa qala Baihaqi ce qala Nafi'un wa sarra Abdullahi Ibn Umar fi akhir zamani, shi ma Abdullahi Ibn Umar shi ma haka nan na ƙarshen rayuwa ce yana azumi din. Ko lokacin manzon sama yana yi, amma dai ƙarshen ya kama yi gaba ɗaya, ƙarshen rayuwa ce yana yi koyo shi gaba ɗaya yana yi, don shi ya kasance ma koyo shi azumi yake ko wurin tahiya ko ina. Amma da ya dawo, in ya dawo yana gida, to za ka ga ladda ya dawo nan ya tsaya bai azumi ba saboda bakin daga cewa wuri ne ka su majalisar azu ko ba azumin shekara yake ba, wanda ka gani wannan haka din. Amma ƙarshen rayuwa ce an tabbatar da shi na azumin shekara.
Haka nan kuma akwai su da yawa. Anas bin Malik shi ma haɗuwa da aka samu daga gare shi, ya ce Abu Talha ya kasance la yasumu ala annabi sallallahu alaihi wasallam min ajal gazin. Akwai Abu Talha cikin sahabbai yake, shi ma ya kasance baya azumi mai yawa sosai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda zuwa wurin yaki, saboda bayani ya gabata. Shi azumin nan na shekara ana son ka yi shi in kana da hali, ka da iko, kun bai hana maka gudanar da abubuwan ka na wajibai. To shi ya kasance shi kaga yana da dibin yanayin zuwa yaƙi, sai kasance bai da yawa. Amma falan ma qubila nabi sallallahu alaihi wasallam lam arahu mutiran illa yawm fitri aw adha. Sai ya kasance shi mai ruwa yake cewa bayan wafatin a'a shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma zuwa ga rahmar ubangijinsa, ya ce ban taba ganin yana cin abinci ba in ba lallai ba ko kuma ran sallah karama. Rawal Bukhari fi sahih. Ka shi ma shi azumin abin da ya shafi shekara ke. To bin tabi'i sai cikin tabi'ai su kuma qala an-Nawawi wa an-Nawawi ya ce fil majmu'i sharh Muhazzab wa man sama ad-dahra غير أيام التي غير أيام النهي الخمسة الإيدان والتشريق سئل المسيب. Yana ciki an san matsayin Sa'id ibn Musayyib, har aka ce yana cikin mafifitan abin da ya shafi ɓangaren watan a tabi'ai ga baki ɗai a wata ruwaya. Da kuma Abu Amrin bin Himas, shi ma yana cikin abin da ya shafi tabi'ai. Wasu irin Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf at-Tabi'i saradahu 40 sanatan. To kaji maza su kan kaji gwarzaye. Shi wannan Sa'idu bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf jikan sahabi ne, tabi'i ne, kuma tabi'i babban tabi'i. To ya yi shekara 40 duk shekara azumi yake, har shekara 40. Kaga wannan cikin tabi'ai ke. Haka nan kuma daga ciki akwai Asadun Zaidida wanda ke sahabi bin Mas'udin ne, ɗalibi ne na Ibn Mas'udin, shi ma yana azumin shekara. Wa min Buwaidi wa shekuna Abu Ibrahim Ishaq ibn Ahmad al-Maqdisi al-Faqih al-Imam az-Zahid, inda gaba gurin duniya, shi ma an ce mishi al-Imam az-Zahid, shugaban da gurin duniya, haka aka ce mai. To kaga shi ma ya kasance yana azumin shekara ga baki ɗayansa. To wannan kaga daga cikin masu yin azumin shekara shekara kenan. To waton to bayan haka nan kuma duk jumhurin malamai sun tayi akan cewa azumin shekara yana halatta a yi shi, kuma an kai shi ana samun lada. Wa bihi qala Malikun, haka Malik ya tayi akai, wa Shafi'i wa ashabuhuma, wa qala Ahmad wa Ishaq la yajibu an yuqara ayyaman غير هذه الخمسة التي نهى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم، يوم الفطر ويوم الأضحى وأيام التشريق. Duk waɗanda imamai guda huɗu ga baki ɗai dukansu sun tayi akan ana yin azumin shekara, har ma su suka ce babu radda a dole ka ci abinci in ba ran layya ba ko kuma ran abin da ya shahi sallar karama ko kuma kwanakin nan guda uku na bayan sallar layya, amma ba su ba ko shi ka so kana azumi. Wa karaha qaumun sawma dahr mutlaqan, wasu sun ce gaba ɗaya ba a yi ne, ko ka hidda kwanakin nan ko baka yi so ba, ba za a yi ba. Minhu Abu Yusuf min Hanafiya, Abu Yusuf wanda kira cikin Hanafawa, wa Ibn Hazm min Zahiriya, da kuma Ibn Hazm az-Zahiri, shi ma ya ce akan gaba ɗaya ba a yi. Har ya kawo hujjoji, suka ce wannan shazza wa ya zama tsagera, wa ya zama daban, don shi harantawa yi. Suka ce wannan kaulin na shi ya da shi duniya, saboda za a mai abi ne, kamar bayanin ne yake ta can gaba in lokaci ya ba su. Wa tajju bi hadisi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, su aka hujja da wannan hadisi wanda muka gabata su na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, cewa ba sai mun fassara shi ba, bayan ne ya gabata, bayanin shi na zuwa da haka ba mu yi shi ba ko. Qala lahu hina balagahu annahu la yasumanna an-nahara wala yuqmanna al-laila. To shi waton da hujjar sun haka yadda da ita shine wanda aka ce malikcin sahabbai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a lokacin da labari ya iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya ce la yasumanna nahara wala yuqmanna al-laila, shi wala har zai kama azumi duk kullun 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 kullun, sannan kuma zai kama tsayuwar dare gaba ɗaya, kullun zai zama cikin tsayuwar dare. Annabi ya ce mai fa innaka la tastati'u zalika, ita a hujjarsu. Annabi ce mai baka da iko akan ya haka. Wa fi riwayat annabi ce wala tab'al, kada ka aikata ka sumwa abdul ka dai azumi wata ran kuma ka aji, Wa qum wa nam, ka yi kwana cikin dare kuma ka yi tsayewa dare. Fa inna haqiqa li jasadika alayka haqqan, jikinka da haƙƙi a kanka, wa la ainika alayka haqqan, wa inna la ainika alayka haqqan, idanunka da haƙƙi a kanka. Duk yana mana akan shi ɗin kashin kai ne don mu riƙe wannan. Kaga alaika ya ce baka da iko kai akan yin wannan, ya ce kuma idanunka na da haƙƙi a kanka, jikinka na da haƙƙi a kanka. Ila an ƙala har zuwa da sama ya ce mai la sawma man sama abadi, babu azumi ga duk wanda ya azumi har abada, har shekara guda yana yi. La sama man sama abada. Wa fi riwayatin la sama wala afdar. A cikin riwaya ya ce ai la sama wala afdar, bai yi azumi ba kuma bai aji azumi ba kenan. To wannan shi a wajen su. To wannan kaga mutum sai ya taɓa maki mista ba su kawo hujja ta cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kun bai ce ka ai ba, su aka kawo wannan hujja ko manyan manyan malamai na. To shi ya gwada maka wancan magana matsayinta daban. Mista ba su kawo kuma hujja cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika azumin wata cikakke ne ba, ashe sun san wannan ba hujja ta ba, bai zama hujja wannan ga shari'a, ƙara shari'a. Sai suka kawo waɗannan hujjojin da suka ɗebo cikin wani hadisi. Wa ajabu an hadisi bi ajwatin ahaduha, sai malamai suka ba su amsa ga abin da ya shahi amsoshi da yawa. Daga cikin su hadisin da gabata na Aisha, ba sai mun gabata shi ba, bayanin ya gabata. Ta ce na san annabi ya hana, amma kuma in mutum yadda wa'annan kwanakin nan to shi ne bai yi azumin da an ka hana ba, sai in ya sa har su ya hana. Shi a hujjar da sun ka ba su amsa akan wannan, akan cewa ba a yi. Haka nan kuma ta biyu kuma annahu mahmulun ala anna ma'anahu innahu la yajidu min mashaqqatihi ma yajidu ghayruhu. Amsa ta biyu suka ba su amsa akan cewa abin da aka nihi la sama wala abdala shine bai samun wahala kamar wanda wani ne yake ji wanda ya azumin shekara, bai samun wato la samun masal abali, wato bai samun la samu la abdala kenan bai jin wata wahala irin wadda wani ne ka ji kenan, wai ka wabbe shi na bai sha ba don shi bai jin wahala, la'annahu ya'rifuhu, domin ya saba da azumin bai jin wahala kenan ta azumin, wai sallu alaihi sai azumi ya sawa gare shi kenan don ya riga ya saba da shi, ashe bai jin wahala kamar irin wani wanda bai saba ba ka jin wannan wahala ne. Fa yakuna khabaran, sai kasance labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke basuwa la du'a, ba addu'a ta yake bayar cewa kada Allah ya amshi azumin nan ba, ba shi yake nufi ba. A abin da yake nufi kawai la sama wala abdara, wai kawai bai azumi na ba kuma kawai bai kin azumi na ba, kawai bai yana ba, ashe wahala abeji don abin ya sauka gare shi. Abin da misali mai sauƙi gare mu, ka auna da kanka ko ka tambaye su in ba haka na hake ba. Idan mutum saba da lokacin da yake cin abinci bai jin yunwa sai lokacin nan yayi, ni dai haka nake, ko abinci aka ba su in ji shi wannan lokacin bai yi ba, kuma dai mutane haka suke. Saboda in mutum ya saba da abin da ya shahi lokacin cin abinci kilan 10 ya karya ba zai ji yunwa ba sai sannan, ko kuma ya dan karya da wani abu mai sauƙi ya kasance sai azar ka ci abinci, to da ya ji azar ta yi, da ya ji alamar yunwa sai ya ce hala azar ta yi kusa ko ta yi, bai ji yunwa sai wannan lokacin. To shi ma hakan na mai azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuni, mai azumi ko shi kullum azumi yake, bai ji yunwa daga lokacin sahur sai lokacin buɗin baki, ashe bai samu wahala shi, ashe shi lahiya lau yake, amma lafiya nan lahiya lau, bai wahala ba, bai sha wahala ba, amma yana samun lada tsantsan lada. To wannan shi abin da malamai suke masu hujja akan cewa abin da hadisin ke nuni kenan. Asalisu na uku annahu ma'mulu ala man tadarrara bi sawbi dahari aw fuwata bi haqqan. Suka ce amsa ta uku kuma haka na iya yiwa ne ga wanda yake ya kasance azumin nan na wahalshe shi, ko kuma haƙƙi na Allah na kucce mai akan wannan yin azumin nan. Kuma abin da karfar da wannan magana ta cewa lalle ana nuna haka din, wato magana ne khidaba ne da Amr ibn As da shi yake magana, yake cewa kai ba kaza, kai kaza, kai kaza, domin kuma abin da yake nuhi ya faru gare shi, shi Abdullahi ibn As din, shi Abdullahi din, abin da manzo Allah ke yake nuhi jawo mai hankali akan kai baka da iko akan wannan abin zai zama wahala gare ka nan gaba. To wannan abin ya faru gare shi, domin ya kasabta annahu fi sahih, ya tabbata daga hadisi daga gare shi a cikin Buhari annahu a'jaza fi akhir umrihi, ƙarshen rayuwa ya kasa. Dashi annabi ya ce mai kai baka da iko, sai ka rage maka kanka, baka iya kaiwa.
Don gashi can mun karanta hadisi ya guda uku ya tabbatar ma wasu daga cikin wanda ya tabbatar da suna da ƙarfi, suna yi azumi lahiya lau, bar musu da masu cikin azumi, har ma wani aka ƙara mai da sallah. To shi wannan shi haka da shi aka magana, kuma haka ya tabbata shi da kai ne ya faɗi ya kasa a ƙarshen rayuwa ce. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa duk a cikin Buhari, yana cewa shi Abdullahi bin Abdul As yana cewa fashaddadtu fashuddida alayya, ni tsananta ma kaina sai an tsananta a kaina. Da na ɗauki shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ya ce ya laitani, kai suna da dai ni qabiltu rukhsata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da na amshi, da na sani in ɗauki rangwamen na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to da ya ce mai tsaya ga azumi kwana uku uku ko kuma kwana biyu biyu ko kuma kwana goma goma cikin wata. Wannan li ilmi wani hawa ya hana mishi azumin nan li ilmihi, saboda ilimi na shi manzo Allah ya san annahu ya da'ufu an zalika, zai samu raunin jiki ga wannan azumin nan dan shi hana mai. Suka ce wannan shine hujja. Wa qala Hamza ibn Amr al-Aslami, sai Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da shi kuma wannan al-Aslami din ga ya ce ta yi shi azumin nan har ya ƙara mai abu kuma da bayan da ya gabata. Li ilmihi bi qudrati ala zalika bila darar, dan ya san haka bai cuta mishi, ya san bai cuta mishi. Wa yashahidu qawluhu lil bahili, kuma wannan karfar da wannan magana cewa lalle dan dibin cutar so dan ta jiki ne ko ta rayuwa ce an ka hana mai, don an tabbatar ma wasu kamar bayani ya gabata. To ga wani hadisi ne wanda ke ƙara tabbatar da kuma don haka nan na, domin shi hadisi ne na abin da ya shahi albahili, ya ce Annabi sallama ya ce mishi lima azzauta nafsaka, don me ka wahala kanka, ka tsananta ma kanka? Yoshi na annabi ce haka nan lamma ra'a ta gayyara halihi da ajali siyamihi a sanata, lokacin da ya ga canzawa halin ne bayan ya kasance yana azumi har shekara ɗaya. Wata ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu da shi wani albahili, sai ya kasance ba su kuma haɗu sai shekara guda. Sai ya ce ma ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gane ni? Annabi ya ce wani na kai? Sai ce ni albahili. Ya ce mi canzawa jiki, ga ka mai kyawun jiki da kyau da kyau, lafiya lau, ya aka koma haka dukkan rami jikin ke canza? Sai ya ce tun da muka haɗu da kai shekarar bara zuwa yanzu azumi nake ban bari ba. Sai ce ya zaka wanda kanka, ai wannan ya ma yawa, ka dai azumi kaza da kaza kaza, har kai shi ya ce ka tsaya a sulhu hurum, kuma da bayanin suke ta yi can gaba. To wannan na gwada ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dibi halin mutum sai ya tabbatar mai da yin azumin nan ko rashin yin azumin nan. To ga raba gardama nan, Imam al-Hijrati, Imam Darul Hijrati kenan, Imam Malik, al-Imam Darul Hijra kenan. Waton qala Malikun fi Muwatta, Imam Malik ya ce a cikin Muwatta, wanda ke asalin Imam Malik ba sai ya tsaya hudi ne ba, annahu sami'a ahlul ilmi, shi ya ce ya ji ma'abuta ilimi, malamai manya. Yau ko malam ya ce ma wasu ma'abuta ilimi ya ha gani, bari a ce irin Imam Malik ya ce na ji ma'abuta ilimi ya kullu suna cewa la ba su bi siyami dahari idza afdara al-ayyam allati naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamiha. Babu laihi yin azumin shekara in dai mutum bai yi azumi ba a kwanakin da an ka hani, wa hiya ayyam minan, su ne kwanakin nan na Mina, na abin da ya shahi da kuma sallar layya da kuma kwana sallar abin da ya shahi idi karama. Ya ce to na ji mai ma'abuta ilimi, manya manyan malamai ma'abuta ilimi suna faɗin haka. Ya ce wa ƙala, sai ya ce ya fi ma balagana ga abin da iso gare ni na labari. Wa ƙala Imam Malik ya ce zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika, wannan shi an abin da an mahiyici wanda na hiso ga duk abin da jiya ga matsalar soma azumin shekara ko ka ayi shi ko ka ayi shi, wannan ya himi kowane. To wannan samu da hali ya tabbata kenan bisa ga waɗanda dalilai kamar da malamai suka yi bayani, ana yin azumin shekara guda. Sai saumu Dawud, saumu Dawud shi bai da saɓani, illa inda yake da saɓani suna cashin azumin abin da saumu Dawud shine kai azumi yau gobe ba za ka yi ba, ka yi yau ba ka yi gobe ba, ka yi yau gobe ba ka yi ba. To shi bai da saɓani, sai dai kasance gaba ɗaya gaba ɗaya abin da sabanin su ɗan kaɗan na sabanin su shine shi da azumin zamani wani ya cikin su wa amma hici cikin su, shin saumu da hali ya ka yi ko ka yi yau ba ka yi gobe? Saboda hadisin da ya zo na an ka aza shi wannan Abdullahi Abdullahi Asi, Allah ya ce mishi ka tsaya dai, in kai ba za ka yi gobe ba har ƙarshe. Ga wannan bahasi to zai bayyana gare mu bayyane ƙuru-ƙuru anna mas'alata sawmi dahari bi shuruɗihi al-mutaqaddimi kada an takuna laysa fiha khilafun bainal ulama fi jawazihi. Matsala azumin shekara saura kaɗan tsiri kaɗan ta zama cikin matsalolin da ba su da saɓani, an yi ijma'i a kansu tsakanin malamai.
Illa man shazza, sai an ka samu wasu da ya kasance sun zama shuzuzi, sun zama tsagera, sun hita daban, yan kaɗan da kuma. Saboda wala yanbaghi, bai kamata, an takuna min masailin nizai, ta kasance a cikin matsalolin da kama jayayya, wa shiqaqi, da ƙoƙarin jayayya ta rabuwar kai, bainal musulmi, tsakanin musulmi ba. Saboda me? Saboda hujjojin da suka gabata a kanta. Lakin daga dai man akhadha bi qawli istihbabihi, duk wanda ya riko da magana abin da an kaso ta cewa mustahabi ne a yi azumin shekara, to huwa allazi tamassaka bi sunnati sabitati fi ahdi sallallahu alaihi wasallam wa ba'dihi, shine ya riko da sunna tabbatatta wadda ta tabbata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ba'dahu, da ma lokacin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala khilafa inda jumhurul ulama'i, babu saɓani wajen jumhurul ulama'i, dukkan mafi yawan malamai, min sahabati wa tabi'in wa ghairihim, duk mafi yawan saɓani. To ga sunan, minhum, daga cikin su Aisha radiyallahu anha, bayanin ta ya gabata, tana sawmu dahari. Abu Musa al-Ash'ari yana sawmu dahari radiyallahu anhu, sahabi ne. Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhu yana sawmu dahari, bayanin su ya gabata. Abu Umama al-Bahili yana sawmu dahari, bayanin sa ya gabata. Hamzatu ibn Amr al-Aslami shi ma yana sawmu dahari, azumin shekara shekara, bayanin sa ya gabata. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu fi akhir hayatihi shi ma yana yi. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu fi akhir zamanihi shi ma yana yi. Wanda mun samu cikin sahabbai mutum bakwai kenan. Sannan wa minhum, daga cikin kuma magabata, Sa'id ibn Musayyib, bayani ya gabata, shi ma shi na azumi na shekara guda gaba ɗaya. Abu Amrin bin Himasin shi ma yana azumi na shekara gaba ki ɗaya. Sa'id ibn Ibrahim ibn Abdurrahman shi ma yana azumi. Wannan tabi'ai kenan. Wannan bayani ya gabata, shekara 40 yana azumin shekara, duk shekara azumi yake har shekara 40. Wanda aka ce alfaqihu az-zahid al-imamu, kuma masani fiqihu wanda yake kuma shugaba, kuma wanda yake mai tsoron Allah na ƙoli. Na 11, Ishaq ibn Ahmad al-Maqdisi shi ma yana yi. Al-Imam Malik bin Anas ya tabbatar da ana yi, ya gwada cewa tabba ya shiga cikin ana sawmu dahari gaba ɗaya, kamar bayanin ya gabata. Al-Imam Shafi'i shi ma ya tabbatar da ana yi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya tabbatar da ana yi. Al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi shi ma ya tabbatar da ana yi. Rahimahullahu ajma'in, rahimahullahu anhum ajma'in. To wannan abin da shafi ɓangaren sawmu dahari kenan. To sai sawmu dahari, duk da yake ba samu cikakken bayani akai dai ba can cikin darasi. To wannan cikin hatama idan mutum ya riƙe ta ya haɗa ta da wancan bayanin da muka yi cikin sawmu dahari, to an ka ce duk shekara kai azumi baka dama bare a ce wata guda kawai, ai wannan ba mamaki. Ko wata biyu, ko ka ga bai halba da kai, ai wannan ba ko ba sai an tsayawa ka hujja akai jayi akai ne ba. To amma dai bayanan na nan ciki, in ka duba za ka gani. To amma kuma ga abin da kamar talhisin abin da a ciki wanda malamai suka tabbatar suwa, kuma bisa da dukka an yi bincike mai zurfi aka gano haka. Malam ya ce, mai abin nan bahasi ya ce, wadda hulana aidan, yana bayyana gare mu kuma mu ƙara gano cewa in mun kai nazari akan abin da ya gabata, annahu la khilafa inda jumhurul ulama'i, babu saɓani ga mafi yawan malamai, kai man khalafahum, kai har ma da suka saɓa musu ba ko cikin jumhur ba, har wanda suka ce ba azumin Rajab su ma ba su yi saɓani ba. A ina kenan? Fi istihbabi sawmi Rajabin bi tamamihi, amma fi sawmi dahari, na cewa kana iya kai azumin Rajab ka haɗa shi a cikin azumin shekara, duk su yadda akan wannan. Har da suka saba sun ce sun ana yi, in ba wanda suka yi zama shuzuzi ba, bayani ya gabata. Aw fi sawmi Dawuda, ko kuma cikin sawmi Dawuda alaihi salam. Misali, sawmi Dawuda mun ce in kai yau ba za ka yi gobe ba, in kai yau ba za ka yi gobe ba. To sawmi Dawuda kashi kashi ne, yara kashe kashe ne. Daga ciki shi Abdullahi bin Amr al-As da Annabi sallallahu alaihi wasallam aza shi akan shi kama sawmi Dawuda, in yayi yau bai gobe ba, in yayi yau gobe kashi. To ya kasance ƙarshen rayuwa ta da kasa, bayani ya gabata, ya ce na tsananta ba kai da an ga tsananta min. Ya ce da na sani ɗauki sauƙin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe shekarun nan sun yawa kuma ya kasance ta samu launin jiki, sai so ya bari, ya ga bai iya bari, aka ce ka bari tunda ba tadawwu'i na. Ya ce gaskiya ba ni iya bari, saboda kamar alwashi na ni tsakanin na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alƙawari na ni, to ina jin kunya mu haɗu da shi tashin kiyama, na bar abin nan da ya rabu da ni aka irayi ne, ba zan iya bari ba. To sai kasance tare da haka nan, to sai ya bari, sai ya mai sai wata wata, tunda an ce in kai yau ba kai gobe, sai ce a to bari in ni yi wanga wata Ban yi wanga wata. In ni wanga wata, ban yi wancan wata. Kaga wanga wata sai ya zana azumi, wanga wata yana firi, yana lahiya lau, bai da wani abubuwa ciki ne, ko wasu abubuwa aka san ai haka sai ya cikin wannan lokacin na wannan wata din. To sai zan saboda haka ya san kashi kashi. Akwai na wata, in yi wanga wata, ban yi wanga wata, in yi wanga wata, ba a yi wanga wata. To shi na suka ce babu saɓani in haka nan na sai faɗo baka yi azumin wata da muke ciki ba na Rabi'u Sani, a na Jumada Sani, sai kai na Rajab, sannan ba za ka yi numi ba na Sha'ban ba. Ashe kayi Rajab shi ɗai lahiya lau, babu saɓani, sun ci ana yi in ba ɗan wanda suka ba shuzuzi ba. Aw fi sawmihi ma'a baqiyatil ashhurul hurumi, ko kuma can hadisi sun gabata, lokaci bai wani zama na karanta su ba, na cewa ana yin ashhurul hurum, ana yin ashhurul hurum, ana yin ashhurul hurum. To saboda haka sai kasance tun da ana yin ashhurul hurum watanni guda huɗu na shekara, su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, Rajab yana ciki. To sun ce in an kaɗe su gaba ɗaya, shi ma ba saɓani, shi ga kowa da kowa, har wanda suka ce ba a yi ma gaba ɗaya, har wanda suka ce ba haramun na a yi Rajab shi ɗaya, sun yadda in kai wancan kwanaki watanni uku ka taho shi ma Rajab shi ma na cikin ashhurul hurumi bi ittifaqi ulama, duk da sun yadda shi na ciki, sai ka taho ka yi shi shi ɗai, sun yadda akan wannan. Wa kaza la khilafa fi sawmihi ma'a shahrin yalihi qablahu aw ba'dahu. Haka nan kuma ba su yi saɓani ba mafi yawan jumhuru akan cewa kana azumin nan kahi ne ka yi azumi sannan ka yi shi baya ne ka yi, ko kuma ba ka yi kahi ne ba ka yi Rajab bayan Rajab na wata azumin tsayi ka yi Sha'abana ka haɗe Ramadana, duk sun taya akan ana yi. Wanda ke an san shi na shartu akan ana cewa azumin tsayi to ana yi ne, duk malamai sun taya akan wannan in dai ka haɗa shi da wannan. Ko kuma ka yi azumi wasu kwanaki kawai ba ka yi wasu kwanaki ba, za mu yi talhis saboda lokaci. Ko ka yi azumi wasu kwanaki ciki ne gaba ɗaya, ka yi kwana 29 kana azumi guda ɗaya ba ka yi ba, sun ce ana yi. Shi wanda bai da saɓani ga kowa da kowa. Kawai inda saɓani yake suka ce wai in kai shi ɗaya kawai. To amma shi ɗaya kuma mafi yawan malamai sun ce akan in dai an ka amintu, wa zahaba aksarul ulama ila jawazihi in umina min an yattakhidha rajulun jahilun fa yazunnu annahu wajibun. Sun ce in an ka amintu akan cewa kada wani mutum jahili ya ɗauki abin wajibi ne, in ana aminci akan babu kowa san matsayi ne ba wajibi na ba, ta dawo ana neman lada ne, to a babu komai ana azumin watan Rajab nan ko da shi ɗaya ba ka haɗa shi da kowane ba. Shi ma mafi yawan malamai sun ce akan wannan. Daga cikin su akwai Imam Shafi'i ya ce akan wannan. To ashe akan wannan bisa ga bayanin da wanka yau can da waɗanda zaka duba ƙara gani, za mu san cewa ashe mi a wajibi a gare mu shine mai ƙoƙarin karantar da jama'a kawai bi anna sawma rajabin mustahabbun khilafan anna kiru. Kawai shi ya kamata mu karanta mutane su gano azumin Rajab hawa mustahabbi ne, ba wajibi ne ba, ba mu hana mutane yi gaba ɗaya ba. In mun kaga nan ba mu wa Allah ba mu kama adalci ba, ba mu shirya adalci ba. Don me? Da anna al-hassa ala alkhair ma'rufun, domin kwaɗayin suwa zuwa ga aikin alheri abin da aka suna. Kai kuma duk takamaka malami kana amru ne, al'amru bil ma'ruf na haka, wa'azi na haka, shirye suwa. To shi kuma horo akan alheri shi azumi na ashe kuma abu na mai kyau. To ashe kenan wajibi ne gare mu karanta mutane su gano wannan, ba mu hana musu gaba ɗaya ba. Saboda akwai ƙa'ida ta wanda yake kowa san ta, kai ma ka san ta, ni ma na san ta, wancan ya san ta. Me ya ita? Ka san cewa ƙoƙarin wani shi a ragacin wani, ragacin wani shi a ƙoƙarin wani. Wannan ya azumi da gaba ɗaya har shekara kun bai damu ba, saboda sai a bar shi ya abi ne kamar wanda suka tabbatar suwa. Wani kuma in yi bai yi gobe ka yi, a bar shi ya abi ne. Wanda an fara azumin tsayi ya fara kenan sai Ramadana kun bai damuwa. Akwai su da yawa ana ganin su. Ashe kenan shi Usman an samu tabbacin haka yake cikin ƙarshen rayuwarsa, haka yake yi da sauran malamai da yawa. Har yanzu abin ya zama kawo wani gado na musamman na alkhairi wanda tsahi sun kai da ba matasa sun shigo ciki yanzu, sai a ga mutum da an ce Rajab ya kama ba zai aje, ya riga kama azumi kenan, ba zai kuma aje shan ruwa da rana ba sai zuwa ranar sallah karama. Su saboda haka abin da ya kamata kenan, muna roƙon Allah shi tabbatar mana alkhairi kuma ya ba mu ikon tsaya akan da addini kuma ya kawo mana alkhairi duniya da lahira da albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.